Iyaye mata, kuna yin rashin adalci a wurin aurar da 'ya'yanku mata da maza, yayin da idan za ku aurar da mata za a dafa musu wancan, a kai su gyaran jiki, gyaran gashi, duk abin da ya kamata za a yi musu. Saɓanin mazan na haka ake barin su da dabara abokai, wasu ma a can suke samun matsala, sai dai kici labarin halaka ta shiga ciki. Ya kamata ku sani cewa 'ya'yan nan fa dukkansu suna buƙatar abin da ake cewa ilimi ta ɓangaren auratayya idan za a aurar da su. Ni ba na ji akwai wata kunya tsakanin uwa mace da kuma ɗanta namiji. Dalilin da yasa na ce haka shine, ba kwa ganin mace macen aure yayi yawa? Saboda mace ake cewa je ki yi haƙuri, ina yi bari na bari, in ya saka kiki, in ya ce karki ki bari, idan ya ce kaza yake so shi zaki, haka ake yi. Shi kuma namiji kawai ce mishi ake ai kai ne da gida, kuma ba haka ba ne. Yaran nan ba su da ilimin aure, ba su da shi ko kaɗan a kansu. Ya kamata a ce ki canja wa yaron ki tsarin cin abincin shi kafin ya auri mace, kuma ki zauna ki faɗa mishi dalili. Ya kamata a ce ki san abubuwan magungunan gargajiyan da zaki iya dafawa da kanki ki ba yaron nan ya ci saboda gina lafiyar jikin shi, korar ciwon sanyi ne ko duk wata basir a jikin shi, ba kwa yi. Ya kamata a ce ki zauna da yaron nan ki faɗa mishi haƙoƙan yadda ke kan shi, ki nuna mishi cewa ba baiwa ya auro ba. You don't do that. Kai, abubuwan duk da kuka san kuna tsarawa ya mace, haka ya kamata ku tsarawa 'ya'yanku maza kafin ku aurar da su, amma duk ba kwa yi. Wannan babban kuskure ne. Na sha yin classes kuma ina wayarwa mata da kai, ina faɗa musu abubuwan da ni na sani na abubuwan da ya kamata yara maza su ci, su sha, dieting da sauran abubuwa. Amma gaskiya ya kamata a gyara wannan tsarin. Mace-macen aure sun yawa saboda mazan su fa gani suke yi komai mace ta yi dole ta yi haƙuri, kuma ba haka ake yi ba. Yana da kyau su san cewar komai akwai yanda ake tafiyar da shi, ba komai faɗa yake yi ba, ba komai tsawa take yi ba. Akwai dai abubuwa da yawa da ya kamata a ce ku je ku nemi ilimi akan su kuma ku tambayi malamai. Dan gaskiya aurarrakin yanzu akwai damuwa a cikin su. Ina fatar kun fahimci inda na dosa, ina kuma fatar za ku ɗauki wannan gyaran ko dan a samu raguwar mace-macen auren da suka yi yawa a wannan zamanin. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina ƙara yi muku barka da sallah. Allah ya maimaita mana.